Sunana Aisha. Inda suka zo suka ɗauke mu bisa hanya, muna cikin mota, dama ba su da mota ba, halbi kawai suka kama yi. Aka ɗauke mu aka tai da mu da yara uku. Suka kashe biyu, suka bani da guda. Wata na 6 da kwana 5. Duk wanda ya mutu ni ke rihewa, yaran ma ni na rihe su. Ƙaramin ma wanda nake goyo, sadda ya mutu an ɓalle mashi ƙashin wuya. Gari na wayewa, da shi da 'yan uwar shi suna gaba na kwakwance ya rasu, yana ta ma'aluwa, rayuwar shi tana hita, ta magajiyar shi na hita. Yayi suka ce za su ɗauka su ba karnuka. Ni ce kuwa Allah, kuwa girman Allah, ku yi haƙuri, ku bani, in ba ku rihewa in rihe da kaina. Aka je man kwashe, aka ce in je in rihe. Yunwa ta kashe wannan yara da bugu. Har yanzu rayuwata tana ɓaci akan wannan abin gada su wannan ce mani da suke abinci, ruwa da na tuna shi, rayuwa ta ɓaci take yi, ga bugu, ga azaba, a buge ni, a buge su, da sun ware kuka a kama jihon mu. Da daddare wannan ƙarfe 12 ta wuce na dare muka biyo hanya. Kwanan mu 3 muna gararan ba dajin Zamfara, har Allah ya sa na zo hannun mutane. A taimaka a kai ni, a tallafa mani a kai na asibiti a kula da lafiyata, tunda yanzu ina da buƙatar taimako a kai ni asibiti da abincin da za ni ci.